Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin da kan amsa tambayoyinku da kuka aiko mana a dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Inda shehin malami Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo ke amsa muku tambayoyinku da zarar kun aiko su wannan wato cikin shiri na Rabin Ilimi. A yau ma ga malam yana tare da mu, zai amsa tambayoyinku da kuka aiko. Malam, ai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo. Na'am.
Tambayar mu ta farko malam ta fito daga Ali daga Libya. Yace malam, menene hukuncin mutumin da yake da tsananin sha'awa sai yake kallon fina-finan batsa don rage masa sha'awarsa?
A'udhu billahi as-sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mai tambaya ta farko Malam Muhammad ko?
Na'am.
Yake cewa menene matsayin mutumin da yake da ƙarfin sha'awa yake kallon fina-finan batsa don ya samu sauƙin sha'awa? To abu biyu ne, farko dai kayi haramun. Kallon tsiraici haramun ne, matuƙar ba tsiraicin iyalinka ba. Kallon tsiraici haramun ne, Alƙur'ani ya hana wa kullul mu'minina yaghuddu min absarihim wa kullul mu'minati yaghudduna min absarihinna. An hana mata, an hana maza kallon tsiraici haramun ne. To sai ke cewa saboda ƙarfin sha'awa wai dan ya rage ƙarfin sha'awa, to nan ma ka ƙara jefa kanka nan kuma sai dai sha'awa ka ta ƙaru. Yaya za a yi ka rabu da sha'awa a mizanin Ƙur'ani da hadisi? Hanya biyu ce, babu ta uku. Ko namiji ko mace, duk mutumin da yake da ƙarfin sha'awa baya da wata hanyar samun lafiya sai hanya biyu. In baka bi su ba ko sai ka saba wa Allah. Hanya ta farko kai aure. Hanya ta farko ki aure. Namiji ne ko mace shine maganin sha'awa aure. In wannan bai samu ba to sai dai ka kama yin azumi. Ita ma in mace ce ta kama yin azumi. Amma babu wata hanya ta uku, duk hanyar da ka bi sunanta hallaka. Manzo Allah wahayi ake masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alqur'ani yayi bayani wal yasta'fiful lazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wanda bai da kuɗin aure, Alqur'ani ya ce wal yasta'fif, ya kama kansa.
Na'am.
Ya kame. Hatta gaya ce ba ibtida'iyya bace. Hatta yughniyahum Allahu min fadlihi, har lokacin da Allah ya wadata ka shikenan sai kai auren.
Sai
To manzo Allah da tashi fassara mana a wannan aya sai fassara mana wannan istifafin kamewar shine yin azumi. Ya samu matasa ya ce ya ma'asharar shabab, ya ku taron matasa, manista da'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, wanda ke da ikon aure ya je ya aure. Faman lam yastadi, wanda baya da ikon yin aure, fa alaihi bisawmi, to ina baka umarni da wahayi ka je ka ci gaba da azumi.
Allahu akbar.
Sai ce fa inna lahu waja'un, shi yin azumi shike maganin sha'awa.
Kamar katanga, na'am.
Da akwai wata hanya ba wannan ba ta biyu, wallahi da manzon Allah ya baka. To babu ita kenan.
Ƙwarai.
Malam in ka bi waccan ka ƙara shiga, Malam Ali daga Libya, in ka bi hanya ba biyun nan ba ka ƙara shiga hatsari, hallaka, kuma muna roƙon Allah ya kare mu.
Ali Libya. Sai kuma mai tambaya ta gaba Muhammad Isa ya ce malam, shin yin bara ga mutanen da suke masu buƙata ta musamman haramun ne ko kuwa ya halatta? Wato naƙasassu?
To Malam Ali ke cewa yin bara ga mutane masu buƙata ta musamman wai ya halatta?
Buƙata ta musamman.
Kalmar buƙata ta musamman lafazi ne na Hausawa. Lafazin shari'a masu lalura ake cewa ta talauci. Na ƙasassu ba su ne lasin bara ba. Gurgu akwai gurgun da ya fi wani mai kafa kuɗi. Makaho akwai makahon da ya fi wani mai gani kuɗi. Kurma akwai kurman da ya fi wani mai ji kuɗi. To shine ma'aunin shari'a, shan mai lalura babu ne ta talauci. To ko shi kansa abin da Annabi rahama ce la yahillul mas'alatu illa an ihda salas. Baya halatta musulmi ya kama bara sai an samu dalili ɗaya daga cikin guda uku. Talauci ya kama ka, kamu cikakken kamu wanda har mutum uku A unguwarku za ce wani fa yana fama da lalura, sai an sa shaidar mutum uku. To fa halallahul mas'ala, a nan ya halatta ka fara bara. Shi ma har kafin Allah ya wadata ka, da ya wadata ka sai ka daina bara. Wannan haramcin da ake hana bara ya koma in ka samu hali.
Na'am.
Haka nan kuma wanda manomi sai kayan gona Allah ya kawo ambaliyar ruwa ko farin ruwa ko wata iska ko annobar fara ko wasu tsuntsaye suka cinye masa kayan gona, mutum uku suka tabbatar cewa wani fara cikin lalura, shi ma ya halatta ya yi bara har Allah ya yi masa. Sai na ukun wanda ainihin shine na ukun shine wanda ya ɗauki nauyin bashi ya kasa biya, ya halatta ya bara ya biya shi ma kafin Allah ya bashi ikon biya. In ya samu ikon biya, haramcin ya koma. Annabi raha sai ce fa ma siwa hunna, in fa ba ukun nan ba, duk mutumin da ya je kama bara, in abin da ka barato ya zama haramun, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ci kai kiba ka tara ma wuta naman abinci. Asalin da Allah ya halicce mu ya tanadi abin da zai ba kowa. In ya jarabe ka da wancan ne baka lada, to an ce ya halatta kai bara ƴan uwanka su baka.
Na'am.
In ka ji ayoyin a taimaki mabaraci, to saboda waɗannan ukun ne. In ka ji ayoyin karku yi wa mai bara tsawa, saboda wannan masu lalura ne.
Na'am.
Amma mai da bara sana'a wallahi ba addini ba ne, sabon Allah ne. Kuma wallahu alam.
Sai wani kuma bawan Allah Nasiru daga Cote d'Ivoire ya ce yana tare da mata shekara 7 ba su samu ƙaruwa ba. Da ƙarshe sai suka yanke shawarar rabuwa da juna. Shin hakan babu laifi?
To Nasiru da Cote d'Ivoire, Ivory Coast kenan.
Na'am.
Yake cewa suna tare da iyalinsu shekaru kusan 7 ko?
Na'am, 7.
To yake cewa sai ba su samu haihuwa ba, amma suka zauna da shi da ita suka yanke shawara to su rabu. Ma'ana ita ta canja wani miji in ya sake ta, shi kuma ya canja wata mata. Sai ki ji wannan tunanin da suka yi babu laifi, babu laifi. Haƙƙinka ne ka ji za ka saki. Ita kuma dama ba haƙƙinta ba ne ba, kuma ta ce ta yadda. To ko ba ta yadda ba, ba haramun ba ne ba. Amma almuhimmi dai in aka samu irin wannan jinkiri, ana mai da abin gurin mai bayarwa Allah, a ci gaba da nema ta hanyar likitanci, ta hanyar roƙon Allah. Annabi Zakariya sai da ya manyanta ya samu ɗa. Annabi Ibrahim sai da ya manyanta ya samu ɗa. To wannan duk abu ne mai sauƙi gurin Allah. Wani arzikinsa yana farkon rayuwarsa, wani yana tsakiya, wani yana ƙarshe.
Allahu
Amma kun yanke shawara za ku rabu da juna don tunaninku kun saba Allah, amsa ba ku saba Allah ba. Kuma wallahu a'lam.
Sun samu matsayinsu a cikin sauƙi kenan.
Yawwa.
Na'am, sai kuma wani Tahir ɗan baiwa ya ce malam ina yawan mafarki ana bi na a guje, amma sai na ga na tashi sama, to sai ya ga ya tashi sama. Sai ce wace addu'a zai riƙa yi, kuma wace addu'a ya dace ya rinƙa yi a wannan yanayin?
To ya ce Malam Tahir ɗan baiwa ko? To ko baiwa ce ba mu sani ba, wallahu a'lam.
Na'am. Ɗan baiwa mai tashi sama.
Eh, to mai tashi sama ya zama ɗan baiwa.
Wataƙila, wataƙila.
To amma da ke bacci ne sai mu kaddara cewa ko ba hakan ba ne ba dai. Amma almuhim yana tambayar cewa me yake sa shi ko kuma me zai yi, addu'a za a bashi ya ringa yana yawan mafarki yana ana bin sa abu yana tashi sama. To ka ringa yawan karanta ayatul kursiyu.
Na'am.
Kada kwantawa da alwala. Ka buɗe tafin hannunka guda biyu kana karanta qul a'udhu birabbil falaqi da qul a'udhu birabbin nas kafa uku kana shafawa jikinka.
Na'am.
Insha Allah in tasashin shedani ne zai rabu da kai.
Na'am.
In kuma hawadisun nafsi ne, in kuma ru'yatul bushratul Rahman ne, ko bushara ce Allah zai ba yake maka zai daga darajar ka, to wannan zai bayyana.
Na'am. Na'am.
Amma in daga shedan ne to Allah zai raba ka da shi kuma wallahu a'lam.
Allahu a'lamu. Masha Allah. To sai kuma Abu Jafar ya ce malam idan mutum janaba ta kama shi sai ya tashi sallah asuba, bayan ya tashi ana yanayin sanyi sai ya ga idan ya zuba ruwa a jikinsa zai iya cutuwa. Shin zai iya yin sallarsa haka? Zai iya yin sallarsa sai kuma saboda kar lokacin ya ƙure daga baya kuma ya yi wankan, ko kuwa ya zai yi?
To Abu Jafar ko?
Na'am, Abu Jafar.
Yawwa, yake cewa ya tashi da janaba kuma ana sanyi, yana gudu kan lokaci wuce, wai zai iya sallah da janabar daga baya yayi wankan? A'a, ba haka ba shari'a ta ce ba. Farko janabar ta mece ce? Idan janaba ce ta kai da iyalinka, to in a zamanin sanyi ne, malam mai ahalari ta ya karkasa kusanci iyalinka ana sanyi sai ka tanadi maganin sanyin, ko ka tanadi itace ko kananzir ko mai kama da wannan, ko ka samu ruwan zafi ka zuba a filas. Matuƙar ka san akwai wannan lalurar. In kuma ba ita bace wa mafarki ya zo maka kuma lokacin sallah ya da asuba, ba zaɓin ka ba ne amma wankan yana nan, to yaya za ka yi?
Sai in baka shawara ka yi ƙoƙari ka nemi itace da leda ka kunna wuta ka ɗan kashe sanyin ruwan. Tunda daga huɗu alfijir kafin lokacin sallah ya fita za a iya samun kusan awa ɗaya ko kusan da haka. To 'yan minti 10 ka kashe ruwan sanyi, ka kashe sanyin, sai ka yi wanka, insha Allah duk lokacin bai fita ba. In kuma wannan ya gagara, to sai ka nemi ruwa, sai ka nemi ƙasa ka yi taimama. In ka yi taimama da niyyar yin ainihin taimama, to sai ka yi sallarka. In ka yi sallarka sai ka nemi ruwa ka ainihin ka dafa, ka yi wanka. Annabi rahama ya ce as-sa'idu walu'ul muslimi fa in lam yajid al-ma'a 10 sinina.
Na'am.
Wanda ya rasa ruwa, dama abin da ke sa a yi taimama abu biyu ne, ko rashin ruwa ko ga ruwan amma ba halin taɓa saboda sanyi, in an taɓa za a kamu da rashin lafiya ko za a mutu, to sai ya halatta kai taimama. To annabi rahama ya ce ko shekara 10 za ka yi haka, za ka iya cigaba da taimama kana sallar ka. Fa iza wajada al-ma hal yattaqillaha wal yumassa basharatahu. In kuma ruwa ya samu, in rashin ruwa ne, to ka ji tsoron Allah sai ka ɗiba ka yi wanka kuma ka wanke jikinka gaba ɗaya, shine wal yumassa basharatahu.
Na'am. Ko ya wadata. To malam, ni wannan ina ganin kamar idan mutum ya samu ruwan amma kuma zai iya yin alwala, in alwala ce zai bai zuba a duk jikin shi ba, ba zai iya samun wata matsala ba.
Kuma wallahu a'lam.
Maimakon taimama mutum zai iya yin alwala ko kuwa?
A'a, in ma wai tana maganar cewa in ba zai iya wanka gaba ɗaya ba zai iya yin alwala da ruwan sanyin, a'a, sai dai ya taimamar.
Na'am. Na'am. Taimamar dai za a yi.
Taimamar za a yi ta shari'a ta bayar.
To masha Allahu.
Eh, waccan layin alwala layin ta daban, wannan kuma ai afuwa ce daga Allah. Ko da aka ce a yi wanka, ai umarnin ne wanka, ba wai ƙazanta ake wankewa ba.
Na'am, na'am.
Asalin ibada ai sirri ne na Allah. Kuma in kana so ka gano haka, mai taimama mai alwala an ce shaƙa ruwa, mai taimama an ce shaƙa ƙasa?
Ina.
Ba ce shaƙa ƙasa ba.
Ƙwarai ƙwarai.
Kuma asali ma ba wani abu ake wankewa ba, ibada ce kawai.
Kawai.
Ko ka fi kowa tsafta in kai janaba, to tana nan sai ka yi wanka. Kuma ko kai ne sarkin ƙazamai, dan ka yi janaba ba za ta fito ba. A'a, ibada ce kawai aka saka. Shine ƙa'ida al-aslu fil ibadati at-tawakkul.
Na'am.
Qur'ani ya ce fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Tsaya iya abin da muka saka shine addini. Kuma wallahu a'lam.
To masu kallon mu, ga masu neman kawo gudunmawa ko kuma yin tarayya a cikin wannan shiri da ake gabatarwa na Rabin Ilimi, za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya 08096399266 ce lambar da za ku iya tuntuɓar mu. Kuma dukkanin waɗanda suke kawo gudunmawarsu ko kuma suke shigowa cikin wannan shiri ta hanyar kawo ko kuma miƙo al'amarin taimako a cikin shirin ya riƙa gudana yadda ya kamata, to ana musu fatan alkhairi. Dukkanin wanda ya sa wato ya saka asusu ko kuma ya saka, malam, kamar yadda kake cewa a ba Allah rance ko ranar biya, to dukkanin wanda ya taimaka da wani abu, to Allah shi ma ya sa shi a cikin ladan, Allah ya samu a cikin ladan baki ɗaya, ya yi mana jagora a dukkanin al'amuran da muka sa a gaba. Malam, mai tambaya ta gaba ita kuma Shamsiya Abdullahi ta ce, malam, ya halatta ne mace ta wato ta ƙi kusantar mijinta idan ba ta da sha'awa?
To Shamsiya Abdullahi take cewa ya halatta mace ta ƙaurace wa mijinta in ba ta sha'awa, in shi yana sha'awa kusantar ta baya halatta, haramun ne. Dama ba baki zaɓi ba. Lokacin da shi mai gidanki yake sha'awar ki, ba a baki zaɓi sai kin yadda ba ko sai kina so, ba kya da wannan dama. Shi aka ba shi dama, aka ce kana waje sai wani abu ya ɗau hankalinka wata mata, manzo Allah ta ce maza ka tafi gidanka. Ita ba a bata zaɓi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita kariyarsa ce, ba ta da kariyar da tafi duk a duniya ya fi iyalinka. Saboda haka to ya zo can wata musamman wannan ƙarshen duniya, ga mace tana ta kyalkyali, ta shafa wannan, ta goga wannan, ta rataye wannan don ta ɗau hankalin wani a waje. To sai shedan ya ɗauki hankalinka, kai sha'awa, sai ka taho gida, ita kuma ta ce ba ta buƙata. To can za ka koma gurinta? Ki an tambaye ki koma gurin wancan za ki yadda? To saboda haka ba kya da hurumi, in kin hana shi wallahi kin saba Allah. Damarsa ce Allah ya bashi. Ko kina so ko ba kya so, ki bi Allah, ki bi manzon Allah, ki bi shi, ki samu yarda Allah, ki zauna lafiya.
Sallallahu alaihi wasallama.
Amma dama ba ki da dama, shi ki dama 100% kuma wallahu a'lam.
Sai kuma mai tambaya ta gaba ya ce, malam, shin menene hukuncin cin kayan tsintuwa?
Wanda ba a san inda za a yi cigiya ba. Daga Rabi'u Hamza Jos.
Rabi'u Hamza Jos, Najeriya yake cewa wai menene matsayin tsintuwar da kai ba a san wanda ke da shi ba?
Najeriya. Na'am.
To Malam Rabi'u, ai zamani Allah ya kawo yanzu duniya ta haɗe. Gidan rediyo za ka je. In ka je gidan rediyo kuma abin tsintuwa kala biyu ne, akwai ɗan kaɗan akwai mai yawa. Ɗan abin da mutum zai jefar 'yan naira 50, 'yan naira 100, 'yan naira 200, 300, 500, irin har su 'yar 1,000, irin su 'yar 1,000 a wannan zamanin in ka tsinta za ka iya ka je ka ci, abu ne ɗan kaɗan, mai ita ba zai je ya jinya ba.
Yanzu 1,000 ma haka nace, yanzu 1,000 ma ai. Na'am, na'am.
Amma mutum ya jefar da 100,000, 500,000, miliyan 1 sama da haka, ai ko Aminu ɗan tata ne sai ya ji ba daɗi.
Miliyan 1. Na'am, na'am. Gaskiya.
To wannan sai ka je gidan rediyo ka sanar, insha Allahu ana cigiya shekara ɗaya, in ba su samu mai shi ba sai ka je su baka kayan ka je ka ci. Ya halatta, sai su baka je ka ci kayanka.
Su baka malam ka ji ko?
Da shari'a ce ai ta hana kuma ta baka dama. Fali arif hasanata, kai cigiya ilan ka sanar shekara ɗaya, in mai shi ya zo a bashi, in bai zo ba a baka kai da ka kawo, in kuma baka so ka ci a ba bayan Allah ya sadaka da shi.
Na'am. To sai mai na'am.
Amma fa ka'ida kuma da zai dawo ko da bayan shekarar nan in ya zo kuma ka ce sai ka biya shi.
Sai ka biya shi ba? Na'am. To shi kuma wannan mai tambaya Malam Kabiru Musa ya ce shin malam mutum zai iya yin bacci da janaba?
To
Shi ne tambayar da ya.
Malam Kabiru Musa yake cewa mutum zai iya bacci da janaba? Eh, ya halatta.
Na'am to.
Manzon Allah sallallahu alaihi da bacci ma har sahur yana yi da janaba.
Na'am.
Amma ɗabi'arsa da abin da ya karantar, inda janaba a je a yi wanka shine afdaliyat, ka kwanta cikin tsarki ko da ajalinka zai zo. Amma in ka kwanta da janaba ka saba Allah, baka saba Allah ba.
Na'am.
Ko da azumin Ramadan ne za ka iya sahur da janaba, ya halatta kuma wallahu a'lam.
Madalla. To malam mai tambaya ta gaba kuma ta fito ne daga Ali Nuhu. Ya ce menene hukuncin gina otal?
To Ali Nuhu yake cewa menene gina hukuncin gina otal a musulunci?
Na'am.
Gina shi a musulunci, idan an ce otal munan ƙasar Hausa Fulani ma'anarsa daban ce, saɓanin su Larabawa. Idan an ce otal ana nufin masaukin baƙi. To masaukin baƙin nan ba a ɓarna a ciki a al'adar ƙasarku da ɗabi'arku. In ana ɓarna a masaukin baƙi, ka gina masaukin baƙi, kai ka san za a yi ɓarna, ka saba Allah. In kuma ana aje mutane ne masu zuwa sana'a, mutum zai zo ko da iyalinsa ko ba da iyalinsa ba, zai kama ɗaki ya sana'arsa ko buƙatarsa ya koma. In haka ake urfin al'adar ku, to ba ku saba wa Allah ba. Amma matuƙar an san ana yin saɓan Allah ka gina, to ka zama ta'awanu alal ismi wal udwan, ka taimaka wa ɓarna, ka taimaka wa zalunci. Kamar wanda ya san ana gina makaranta ne don ai karatu, to duk wanda ya gina makaranta ya san don ai karatu ya gina, to za a ba shi ladan wannan karatu da ake yi. Wanda ya gina masallaci don ai sallah, Allah zai ba shi ladan wannan sallah da ake yi. Wanda kuma ya gina gurin da ya san za a yi zina, ko namiji ya nemi namiji, ko a yi shaye-shaye, ko a kisan kai, ko a ƙulla 419, ko ha'inci, in dai haka ko wata harkar ɓarna, in dai ka san haka ake yi an gina otal, wallahi in ka gina ka saba da kai da wanda duk ɗaya ne gurin Allah.
Duk wata harkar ɓarna. Na'am. Na'am. Ko
Ƙa'ida ce alwasilatu kalgaya, tsanin da ake a yi ɓarna daidai yake da ɓarna.
iyazu billah.
Shi ne Qur'ani ke cewa wala taqrabul fawahisha, alfasha kar ku je kusa da ita, ma zahara min hawa ma badana, kuma wallahu a'lam.
Iyazu billah. To malam sai tambaya ta ƙarshe wadda wani bawan Allah yake cewa menene hukuncin siyan abinci a wajen Kirista a ci?
To tambaya ta ƙarshe, me matsayin hukuncin siyan abinci wajen Kirista a ci? Abin da za a cin babu cutarwa, babu haramci a haka.
Na'am. Na'am.
Matuƙar an san ba taimaka masa za a kan ɓarnarsa ba. In an yi haka ba a saba Allah ba, kuma wallahu alam.
Na'am. To madalla. To madalla malam, mun gode sosai.
To.
Mujallar Matashiya tana fatan alheri ga dukkanin masu kallon mu waɗanda suke ganin abubuwan da ake gudanarwa a wannan shiri na Rabin Ilimi. A madadin shehin malami Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo da shugaban matashiya Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na gabatar Jamila Suleiman Aliyu ke cewa mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka?
Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.